Sweetie, ka kwantar da hankalinka da Allah ka ji. Ni wallahi ban so in ga kana tayar da hankalinka. Irin waɗannan kalaman kina taɓa shi, kina dab da cinyoyinsa, kina murmushi cikin nishaɗi. To a wannan gaɓar ne za ki tabbatar da kina ƙaunarsa, kuma zai tabbatar da yayi dacen mata. Kai ma kuma haka. Dan ka fita ka je cirar kuɗi baka samu ba, ka je POS an je 2,000 za ka samu, 2,000 ma bata samu ba, to bai kamata ka tayar da hankalinka ba, ka tayar da gida hankali. Ba ita ce ta hana ba, ba kuma ita ce za ta sa a cire wannan kuɗin ba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A sanar da zuwa. Ya na ganka haka? Dan ranka a ɓaci wallahi. Wancan kayan me yasa aka fito da su can? Wancan fa, wai ina yaran nan? Kar ka huce a kanta. Ita ba alert bace, ba ATM bace, sannan kuma ba banki bace. Idan an ɓata maka rai ya kamata ka yi nishaɗi, ka yi farin ciki a cikin gida lokacin da ka dawo, domin kar ka je ka sa ta a cikin wani hali. Farin cikin ka, walwalarka a matsayinka na jarumi jigo kuma abin alfahari a cikin gida. Alheri ne. Ina fatan wannan nasiha ga ma'aurata za a yi amfani da ita a saita har a fita daga cikin wannan hali da ake ciki na rashin kwanciyar hankali. Babban attajiri ya zamo talaka saboda yana da tulin kuɗi a cikin akawun ɗinsa, amma kuma a aljihunsa ba shi da ko sisi. Allah ya kyauta. Wannan haka ma a ɓangaren masoya, yau ba za ka zo ba ne? Wallahi ba ni da cash. Na? Ba ni da cash. To kuma shine ba za ka zo ba? To idan zan zo, so kike a dinga rigima da ni akan babur mai kafa uku? Ina mashin ɗinka? To shi ma na je siyan mai ya ce ba zai karɓi transfer ba. To dan Allah ne, to yanzu ya za a yi? Ya kamata to mi waya da kai mana. Sun ƙi siyar min da kati, network ɗin ya ba da matsala. Oh my God. To ni na kiran ka idan katin ki ya ƙare fa. Eh, ni ba komai, ni dai kawai ina so in ji muryar ka. Kin ga. Ki min voice kawai a WhatsApp. Yanzu kenan kana nufin wannan yanayin ya shafi soyayyar mu? A'a, ba wai ina nufin ya shafi soyayyar mu ba ne. Amma ni dai a tunanina ina ganin cewa ya haƙuri, time is coming, kuma zai canza kuma za ki ga na zo. Shikenan. Ina son ka, ina ji da kai, ina alfahari da kai, babban burina a ce wallahi mun kasance babu rabuwa. Masoya kenan. To Allah ya amince. Na gode sosai. Irin wannan kalaman ya kamata su afku tsakanin saurayi da budurwa a wannan yanayin. Kar ki yarda ki rabu da shi a lokacin da yake neman taimakonki na kalamai masu daɗi. Furici yana da muhimmanci. Kar ki yarda saurayinki ya gano ko da kun yi aure ba zai samu kwanciyar hankali ba a lokacin da ya zama ba shi da shi. Ki zama jaruma, ki kula da shi. Ina fatan wannan nasiha ga 'yan mata da samari har ma da zawarawa ta samu karɓuwa. Yanzu zan tafi mu ji rahoton mu na farko, wanda a kansa za mu ɗan yi sharhi, daga nan kuma sai mu tafi rahoto na biyu. Amarya take furta burinta, ta ji daɗi har ma da amara ƙirjin biki. To a wannan lokaci aure yana da matuƙar daɗi, sai dai kuma zaman auren sai an jajirce sosai ake iya zama. Har akwai wani labari da cewa an kai shekara kaza baya lokacin da muna soyayya, wallahi ka san menene? A'a, idan ba a yi ƙoƙari ba an yi haƙuri ba, ba za a kai wannan matakin ba. Sai kun yi haƙuri kun zauna lafiya. Daga nan za ku ba da labarin cewa lokacin fa da aka yi bikin nan ana cikin halin nan fa na canjin kuɗi. Shine za ku ba da labari, sannan kuma ku ji daɗi idan kun tuno lokacin ya wuce. Ina fatan dukkanin amare da angwaye, musamman na wannan gabar da aka yi aure, za su zauna lafiya kuma su tuna da cewa Allah ne ya kaddara aurensu, domin da ɗaya ya fusata irin wannan yanayin kuma ya kalli lokaci, to fa ba za a yi auren ba. Allah ya kyauta. Salim Sauti, ku saboda kasancewa tare da mu muna.